Ta biyu ce wannan, fansa ce zan bashi.
Kisa nawa da nawa kuke da Shagon Ɗan Asibi?
1-0.
An kallo suka yi kuwa, ba kisa ba ne, ba kisa ba ne, aka ce a ban mai kisan. Ɓamɓarewa ya ce a bar kisan, eh kisa ne aka.
Barka ka dai Aliyu.
Yar Mage, gashi ka zo dambe, damben da zaka fafata da Shagon Ɗan Asibi a jihar Nasarawa gobe Ladi, wanda za mu iya cewa gobe Ladi shine 31 ga wannan wata na biyar da muke ciki, shekarar 2026. Ya damben ku da Shagon Ɗan Asibi take ne?
To ai dambe ce ko? To Ubangiji Allah ne ya ba mu nasara, insha Allah zan yi nasara a kan shi. Dama damben mu ɗaya, ta biyu ce wannan, fansa ce zan bashi.
Kisa nawa da nawa kuke da Shagon Ɗan Asibi?
1-0.
Wasu suna cewa an sha sa muku dambe da Shagon Ɗan Asibi kana guduwa. Wasu kuma suna ce a'a, wai damban ce baka jin daɗin ta yanda kake ana ganin kana da wayan dambe. Shagon Ɗan Asibi duk wayan kawai Shagon Ɗan Asibi yana nuna maka fa akwai ƙarfi a jikinsa. Ya magana gaskiya gudun da kake?
Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce haka ƙarya ne. Ai damben mu ɗaya ne shi. Ni ba mu taɓa dambe da shi ba in ba wannan ba.
Guduwa kake.
A labari ne yau da aka sama ban zo ba. Na ma daɗe ban zo Maraba ba. Amma satin ai ka ganni. Ka ga na zo kuma a lokacin na kai kusan wata ma ban zo Maraba ba. Kuma damben da aka sa na zo kuma aka yi damben. Sai a ce duk wani wannan dama ka san kowa da irin albarkacin bakin shi, kowa da wanda yake so, ko ba haka ba? Amma magana a ce wai tsoron dambe. Ina tsoron dambe ba zan baro garinmu ba in zo nan. Kai ka sani. Kuma in na ce daga nan yaƙi nake, kuma in na zo nan yaƙi nake, duk inda na je yaƙi ne kawai. Da ka ganni waje kawai yaƙi ne. Dan ni in ba ni ma da lafiya ba sai ya ban iya zuwa waje.
Misali Yar Mage, kana ganin damben nan ka taɓa buge shi ka ce kana ga damben ma gobe za ka ƙara masa ya zama na biyu ko kuma dai?
Insha Allahu kaji, insha Allahu gobe ma ta biyu za a ƙara mai. Insha Allahu. Ba Allah ke yi ba. Eh, daga Allah ba sai manzon Allah ba kowa. Insha Allahu sai ya faɗi goben ma. A
Yar Mage, damben ka da Shagon Ɗan Asibi dambe ce wanda za mu iya cewa Shagon Ɗan Asibi baya jiran dambe. Kai kuma mutane suna cewa wai wayo kake gudawa Shagon Ɗan Asibi. Ya ce in dai zaka tsaya ba guje-guje sai ya kawo.
Ai ka san wani abu, ka san shi mutum in bai da wayo ko gidansu ba a san shi. Ka gane, mutum in dai bai da wayo ko gidansu ba a san shi. Shi ma ya sa wayan nashi muna ba yana da shi ba, shi ma kowa ya buga nasibin da Allah ya bashi.
Me fatan ka ga 'yan kallon damben jihar Nasarawa?
To assalamu alaikum. Duk da tun ɗazu bai sallama ba. Sai.
Ya tsoron yar saka su A firgice kake.
Gashi. To assalamu alaikum ƴan kallon Maraban Nyanya Nasarawa so ta kudu da arewa da gurma, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Kuma gobe su zo za su kalli yaƙi da ni da Shagon Ɗan Asibi. Lallazi sai dai uwa ta ɗauki ɗanta. Amma ba gudu ba ja da baya. Insha Allah kuma sai na kawo maku shi. Kawai ku dawo ku yi ta sagowa zan kawo maku shi.
Allah ba mu sa'a.
Yauwa, barka da warhaka.
Sai ka buɗe bakinka.
Yauwa, barka da warhaka.
Shagon Ɗan Asibi, ga dambe za ka fafata gobe Ladi, wato za mu iya cewa 31 ga wannan wata na biyar, shekara ta 2026, a wannan gidan dambe zai tsambarwa kai da Yar Mage. Yar Mage ya ce damun neman kai ke yi maka kisa ɗaya, ya kana kawo masu gidajensa, to ya zo ya ƙara ma kisa ta biyu. Ya ka ji wannan magana ta Yar Mage?
To haka ne ya ce Allah ya kai mu gobe lafiya. Ni ma dama ai ina neman shi don ko damben da muka yi Kisa ba kisa ba, amma dai aka ce a ban mai kisan. To kuma gashi ya zo, kuma dama ina neman shi, kuma gashi ya zo.
Ka ce kisa, ka ce kisa ba kisa ba.
Eh mana.
Ba ture kai?
A ba ture ba ne, kawai mun haɗe ne wurin azare. Sai hannuna, to ni dai hannuna bai ma taɓa ƙasa ba, aka ce hannuna ya dangwala. Ɗan kallo suka yi kuwa ba kisa ba ne, ba kisa ba ne, aka ce a ban mai kisan. Ɓamɓarewa ya ce a bar kisan, eh kisa ne, aka zagayo da shi. To ni ma dama ai ina neman shi.
Da gaske ne kana kama masu gidajen nasa yanda ya faɗa?
A, sosai. To shi ba yana kama, shi bai kama manyan mu.
Waye manyan ka da ke kama?
A bai kama su garkuwa, garkuwar Cindo.
Ya mai dambe da garkuwan Cindo.
To kuma To kuma yana cewa yana kama masu gidan shi.
Kare jini biri jini.
Ai yadda yayi shi ma ya san sai ai ma masu gida ne.
Yanzu kamar yanda ya alƙawarin cewa gobe yanda ya ma kisa na ɗaya, to gobe bi iznillahi kisa ta biyu ce za ta kasance a kanka.
To yayi, Allah ya kai mu gobe. Ni ma ai alfarma Annabi Muhammadu, tunda shi ba shi ɗaya Allah ke so ba, ni ma Allah zai iya ara mun rana kan shi in rama.
Damben ku Duka a duniya da kai da 'Yar Mage.
Kisan ɗaya. Damben mu ɗaya, damben mu ɗaya da shi, damben kuɗi ne a nan gida.
nawa ne? Wanda ya buge ka.
Wanda ya buge ni.
To gashi na kuɗin kuma ta sake haɗawa.
Shi kaɗai ne muka yi. To Allah ya kai mu gobe lahiya. In Allah ya
Mutane suna cewa 'Yar Mage yana da salon wayo na dambe. Akwai wani salo da zaka nuna wa 'Yar Mage ganin cewa kamar ya fi ka wayan dambe? Akwai wani salo da zaka nuna masa wajen wannan wayo da baya, mutane suna cewa baya tsayawa yana maka da wayo ma wancan ya buge ka?
A to ai wannan ba wayo, ba wayon shi ne ya fishe shi ba a wurin. Haɗewa aka yi wurin in zare ni in hita, kawai sai hannuna ya je ya dangwala. Wannan hannun kari ne ma ya je ya dangwala. Aka ce ba kisa ba ne dai, aka ana abin ma yana batun ya zama faɗa. Sai aka ce abin mai kisan.
Amma ya gaskiyar magana da ake cewa baka jin daɗin dambe da shi?
Waye?
'Yar Magen.
Ai ni ba a yi wannan hagu ba, sai dai zuwan dambe. Ai kana gani in dai hagu ne nan gidan, kana gani ko wacce hagu ce in dai haba. In dai
Gobe akwai nasara, akwai tabbacin za ka kawo shi?
Alfarma Annabi Muhammadu, insha Allah, da yadda Allah gobe insha Allah in dai aka taka, in dai zai tsaya a yi dambe, in dai zai tsaya a yi dambe, to in kuma ya sa wayo ni ma wayon zan sa. Amma in zai tsaya a yi dambe, alfarma Annabi Muhammadu, mai faɗuwa na faɗuwa in Allah ya so ya yarda.
Wallahi kai za ka yi kai zango shawara ko lolo, kai zango shawara ko lolo. La ilaha illa yawa kada wahala a nemi kuɗi ya wannan kai suna ba sa ma kan banza. Wallahi na Musa Kaduna, na uban na Musa Kaduna, wallahi la ilaha illallah. Wallahi na Musa Kaduna ta kan ya tashi, wallahi ya ga yan jama'a, ya ga yan kudawa, yan gurmana wurin wannan sun riga sun cika fili. Wallahi kowa ya zo, wasu na kan hanya. La ilaha wa uban nan haba ɗarin da jango, haba ɗarin da jango, kai za ka yi wa uban nan yaya kai da babu Adamu, dan babu Adamu yana tafi kura. Wallahi ruwa da sai da shi sana aiki na juhala. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ya mutu wallahi ya uban nan ya taka wuta. Wallahi ni na shekara taka wuta a ce ku wallahi a dawo duniya shi ne dambe. Wallahi la ilaha illallah wa wannan kai la ilaha illallah. Ana zama wannan dambe bologo da shi da wata makana. La ilaha illallah. Wani Allah, wani Allah. Wa wannan kai na kuma ka kai ƙarfe, na kuma ka kai ƙarfe. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai da jango ɗan jango. La ilaha illallah. Ga magana tun da zai zo magana na kallon iko Allah, iko Allah sai kallo. Wani Allah na kai za ka yi wallahi ka sani kai da ka sani ba ta bace ma kai babu Adamu na Adamu wa uban nan. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Rage rage na Ebola. La ilaha illallah. Da shekara ne yar mage ba shaɗin goro keti wati da kuna kika yaya. La ilaha yawa kuma ne nan goban nan kuma ne yau kuma kuma ne yama kuma ne yama kuma ne ya gaji wallahi, ya gaji wallahi. Alamatu Allah sarki ya
Sama ba.
Haba da ni zango yaya bahago na Adamu yau ban na kai haba yana Jafar kura yana autan Mamman na sa'in na. Don Allah a bada ya huta da gudu, don Allah a ba da ya huta da gudu. Wallahi ko ba da gudu ya dare sana aiki rage hala yana da Allah na rashi ba labewa. Kai na Adamu, kai na Adamu, kai na Adamu, la ilaha illallah. Ɗayan zango, ɗayan zango roban nan kai ni wallahi haifurin da ya gani ba, kai nan da ya gani ba. A yi amana mu gane ango. Wallahi kai mana ba abu kuma da kuma da mutum ya zagaya ya samu na koko. Wallahi ka so mu sai an faɗi. Na nan da Allah in dai ba faɗi ba mun kwana a ciki. Wallahi na nan da Allah, wallahi waziri, wallahi na Musa Kaduna kuka ya ce fa sama lafiya ta kwana shaguda ba shago ne. La ilaha illallah, ko shaguda da yunwa ya kwana ba da zuwa Alhaji Isa ta danga sigari ko wannan kai. La ilaha illallah, Alhaji Isa ta danga sigari da shi ya ci abin ka baya garaje muna ranar ko ba lafiya sai ka fito hayan hannun zumunta doli zuwa wannan kai. La ilaha illallah, wa Allah, wa Allah, wa Allah, wa Allah, wa wannan kai da gida ba na kallon ko wallahi ɗayan zango. La ilaha illallah, kuma da kai magaji wai Allah, wallahi kai za ka yi wallahi bago Adamu wasai na wasai na kallon ka. La ilaha illallah, alaita gudanar ta magina na ga yana kallon ka. Iko Allah sai kallo Hajiya Murja santana yar Mamman na da tana kallon ka. Goban nan bolo ɓoye ka daure kawo sama na goban na wasan makana. La ilaha illallah, wai Allah, Alhaji Isa ka danga sigari. La ilaha illallah, ya mutu wallahi, ya mutu cikin wallahi mu zaɓi yawa sama ƙasa, sama ƙasa. La ilaha illallah, wai ni Allah na, wai ni kuɗi na, wai ni kuɗi na. La ilaha illallah, hakan nan wani ya tashi dan wurin wannan ya ce sai dai kuma gida ga mu ko noma yayi. La ilaha illallah, Fati Faro ni ko da hini muka ina mun tuba wallahi, ko da hini muka Fati Faro.